Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A ƙoƙarin da mujallar Al'ummata take yi na bibiyar makarantu, ko in ce manyan makarantu, jami'o'i da kwalejojin gwamnatin tarayya da ta jihohi da kwalejojin fasaha da ke faɗin tarayyar arewacin Najeriya inda suke magana da Hausa. A yau mun samu kanmu a Jami'ar Bayero ta Kano, a inda muke tare da shugaban ɗaliban wannan makaranta tare da sakatarensa. Muna fata bayan mun kammala wannan tattaunawa da su, za mu fahimci yadda ɗalibai ko abubuwa ke gudanawa a wannan makaranta ta Jami'ar Bayero ta Kano. Zan ba wa shugaba da sakatarensa dama su gabatar mana da kansu. Shugaban ɗalibai, bismillah.
Assalamu alaikum. Sunana Bilal Tijjani Faki, ni ɗalibi ne mai karantar Banking and Finance a Faculty of Social and Management Sciences. Ni ɗalibi ne ɗan aji uku a halin yanzu, zan shiga aji na huɗu don mun kammala aji uku. Kuma na riƙe kujerar ma'ajin wannan ƙungiya a gwamnati ta shuɗe, wanda ya ba da dama yanzu nake shugabancin wannan ƙungiya.
Mun gode mai girma shugaba. Sakatare.
Assalamu alaikum.
Alaikum assalam.
Sunana Muhammad Umar Gano, magatakardan ƙungiyar ɗalibai ta Jami'ar Bayero da ke Kano. Ina karantar kimiyyar da fasahar noma da kiwo, wato agriculture kenan turanci, a wannan jami'a da ke a Kano.
Masha Allah.
Kuma na riƙe matsayi irin wannan a wannan tsangaya tamu kenan, ko in ce faculty na agriculture. That is, na riƙe sakatare na ƙungiyar ɗalibai da suke wannan tsangaya ta noma da kiwo. Shi ne bani dama har na kuma yin takara a matakin kuma jami'a gaba ɗaya, na samu kaina a matsayin magatakardan wannan ƙungiya.
To alhamdulillah, alhamdulillah. A bayan gabatarwa kuma a gurguje, mai girma shugaban ɗalibai, a kasancewarka shugaban ɗaliban wannan makaranta, wanda in aka ce makaranta jami'a ce, to makaranta ce fa wadda ta haɗa mutane daga ɓangarorin ƙasar daban-daban, da addinai daban-daban, al'adu daban-daban. Shin mai girma shugaba, ya kai ka samu nasarar haɗe kan ɗaliban wannan makarantar duk da kasancewarsu daga ɓangarori daban-daban da al'adu da ɗabi'u daban-daban? Mai girma shugaba.
To alhamdulillah, kusan da in ce wannan ba ƙaramin al'amari ba ne, domin kamar yadda ka faɗa, muna da mutane daban-daban, al'adu daban-daban, yaruka daban-daban, addini ma daban-daban. To haɗe kansu ba ƙaramin aiki ba ne, duk da alhamdulillahi mun samu nasara gurin hakan. Da farko dai, kafin mutum a san shi ma a fara mu'amala da shi, ba ƙaramin mataki ba ne. Ni dai hanyar da na bi ta farko ita ce na nema shugabanci na 'yan ajinmu sanda muka shigo aji ɗaya, sai na zama ina shugabantar duka 'yan aji ɗaya, ba wai a department ɗina kaɗai ba, a faculty ɗina baki ɗaya. To wannan ya taimaka mun saboda duk wani bayani yawanci yana zuwa daga shugaban aji. Da na zama wannan, sai ya bani damar alaƙa da waɗannan yarurruka da addinai daban-daban. To ba wai mu'amalar ba ce kawai, a'a, kana kyautata musu, ta yaya suka samu gamsuwa na shugabanci da kake musu aji, shi zai ba su dama idan ka nemi wani abu, tunda su suka san ka, za su ce za ka iya ko akasin haka. To alhamdulillah, wannan yana daga cikin abin da na ɗauka. Abu na biyu kuma shine, ina kake zama a matsayinka na ɗalibi? Ta iya yiwuwa kana zuwa daga gidanku, ta iya yiwuwa kana zama off campus, ta Iya yiwuwa kana zama a hostel, amma galibin ɗalibai suna zama a hostel ne.
'Yan makaranta ke.
Ni ma duk da ina da damar zama a gida, sai na zaɓi gara in zauna cikinsu, saboda idan kana cikinsu ne za ka dinga mu'amala da su, za ka san matsalolinsu, kuma ka iya tunanin me zai magance irin wannan matsaloli. To haka Allah, zama cikin ɗalibai ya taimake ni ƙwarai da gaske. Sannan kuma bayan haka, kamar yadda na faɗa a jawabina, ni ne tsohon ma'ajin wannan ƙungiya. Ba wannan kaɗai ba, ina aji ɗaya na yi takarar sanata a department ɗina. Da na zama sanata, abin da ya ba da mamaki ma, ni na zo na yi speaker, ina ɗan aji ɗaya. To wannan ma ya taimaka min ƙwarai da gaske. Kuma duk da ƙabilanci irin namu wanda ka san akwai shi, da na tashi da na zama shugaban ɗalibai, sai na yi tunanin waye zai mun mataimaki. Sai na ɗauko wani wanda shi ba addinin mu ɗaya ba, saboda su ma su ji ana tafiya da su, na ce mun mataimaki. Duk da ya ja mun ƙalubale gurin mutanenmu, amma alhamdulillahi an warware matsalar kuma sun fahimci manufata.
Alhamdulillah. Amma wannan tambayar ita ma kamata ya ta zama ta shugaban ɗalibai, amma zan jefa ta ga magatakarda, tunda duk inda aka samu shugaba za a samu sakatarensa suna tare da shi. Shugabancin ɗaliban makaranta, musamman jami'a ko manyan makarantu, shugabanci ne wanda yake ba a sakar muku al'amura gaba ɗaya. Abinda nake nufi a nan shine kuna aiwatar da al'amuranku ne ƙarƙashin umarnin hukumar makaranta. Abinda nake so in sani a nan kuma al'umma ta sani shine, shin akwai an baku dukkanin daman da ya kamata a baku a matsayinku na shugabanni, ko kuma akwai wata katanga da take da akwai?
Alhamdulillah, na ji daɗin wannan tambaya. A hukumar makaranta, ko in ce mu ƙungiyar ɗalibai, akwai mataki-mataki, ko in ce ta ya karkasu gida huɗu. Na farko akwai Executives Council, wanda da Hausa zan iya cewa su ne masu zartarwa.
Su ne masu zartarwa.
Sannan akwai Legislative Council, masu yin dokoki.
Masu yin kamar dokoki.
Sannan akwai ɓangaren ka zo kamar audit, masu bincike-bincike.
Masu bincike.
Sannan akwai ɓangaren kuma Congress, wato shi ne kamar ɓangaren akwai suna da Congress leader, wanda duk al'ummar da ta suka zaɓe ka har ka zo wannan mataki, su ne Congress.
Su ne kamar
Al'umma kenan gaba ɗaya. To akwai wanda yake shine shugabansu gaba ɗaya. To kaga mataki ne har guda huɗu muke kai. Su ma audit suna da auditor general, wanda shi aikinsu su ne suna checkmating, suna bincikar me ake gudanarwa a gwamnatance, wanda su executive, ko in ce ɓangaren zartarwa, duk wani abu da za su yi a bisa, tunda muna da constitution da yake da shi ne komai, duk wani abu da za ka yi yana cikin wannan constitution.
Ɓangaren zartarwa. Tsarin gudanarwa.
Yawwa, tsarin gudanar da mulki ba za ka yi ya fita daga cikin wannan bigire da aka saka ba. To duk abin da za mu yi a matsayinmu na zaɓaɓɓu wanda ɓangaren zartarwa, shine za mu rubuta. Idan wani abu ne muke so za mu yi, za mu tura shi ɓangaren house kenan, ce legislative. To su za su duba in wani budget ne misali za muka yi, kamar yadda ake gudanarwa a matakin ƙasa.
Kamar yadda dai ake gudanarwa a ƙasa.
So therefore hukumar makaranta ba ta da direct, ko in ce influence, ko ta hana mu yin wani abu da ya shafi aikin
Ofisoshin
ofisoshinmu na a matsayin ƙungiyar ɗalibai.
In dai har bai fita daga
In dai bai fita daga tsarin wannan constitution zan ce ne ko Damar mu yi.
abin da kuke da damar ku yi ba.
Yau ita hukumar makaranta gaba ɗaya, tunda mu ma a ƙarƙashin hukumar makaranta muke gaba ɗaya, tana sa ido akan me muke gudanarwa. Idan sun ga mun fita daga wani tsari ne da yake a kan tsarin da ya kamata a ce muna kai, malamanmu ne dama, iyayenmu ne da sauransu, za su kirawo mu A nuna mana cewar kaza da kaza bai kamata ba, shawarwari dai da sauransu duka ana yi. To wannan zan iya cewa babu wani matsala ko wani, me zan iya cewa irin karo tsakaninmu da ɓangaren hukumar makaranta akan kan ayyukanmu da muke gudanar.
Babu dai karo tsakaninku da hukumar makaranta. Eh, hukumar makaranta ta saka muku ara kuna gudanar da
Duk da cewar yanzu kamar in muka tashi muka rubuta budget muka tura shi house, kamar a yanzu a matakin da ake ciki mun yi budget mun tura shi house, house sun yi appropriating, sun dudduba, sun ga me ya kamata can, me bai kamata ba can a gyaggyara, sun dawo mana da shi.
Eh. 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 Eh.
Mun duba, mun gyara gyaran da suka yi mana, mun ɗauke shi, mu kuma mun tafi da shi a ɓangaren hukumar makaranta, zan iya cewa ko in ce deanery, a ɓangaren dean student affairs kenan.
Eh. Eh. Eh, ma'ana wanda hukumar makaranta ta sanya ya sa ido akan ɗalibai.
Yauwa, shine duka yauwa akan al'amura na ɗalibai gaba ɗaya.
Eh, na ɗalibai. Eh.
To da namu budget ɗin da nasu za mu ɗauka mu je, sai su duba su ga mene muka yi bai su ma na ya kamata, meye bai kamata ba, a gyaggyara dai kuma a yi approving budget ɗin gaba ɗaya, shi kenan.
Madalla. A kayi zance na budget, ma'ana kasafin kuɗi kenan. A wannan ya sa ni na shiga tunani, to in har a shugabancin ɗalibai yana yin budget, ma'ana akwai inda kuɗaɗe suke zuwa kenan, tunda in kai batu na kasafi ana magana ne akan wasu kuɗi da za su shigo da waɗanda ake da su ƙila a ƙasa, da batu na abin da za a kashe da ayyuka da za a yi da sauransu. Kuma in ka ce ɗalibi, a yadda muke fassara ɗalibi shine wani mutum wanda yake dogaro da kansa da ɗan abin da yake da shi, wanda kusan ko da yaushe shi kansa idan ya fita kasuwa cewa yake ku yi haƙuri ni ɗalibi ne, a'a ni ɗalibi ne. Wannan abu, ina shugabancin a ɗalibai na makaranta ke samun kuɗaɗen da har yake yin budget? Wannan tambaya ta shugaban ɗalibai ce.
To, na gode da wannan tambaya. Dama da magatakarda na magana na so in yi wani tsokaci sai ban yi ba. To tunda bai faɗa ba ni zan faɗa. Kuma wannan bayani kamar na in wanke kanmu ne saboda ana ganin mu da wani baƙin fenti. Da farko dai duk wani ɗalibi yana undergraduate ne, yana digiri ta farko ko mai digiri ta biyu, a kuɗin makaranta da ake biya akwai ₦200 ake cirewa kowane ɗalibi domin ƙungiyar ɗalibai ta dinga gudanar da al'amuranta. To idan aka cire wannan 200, mu ƙungiyar ɗalibai kuɗin ba wai yana zuwa account ɗinmu ba ne direct. A'a, kuɗin nan yana zuwa account ne na deanery na student affairs. Mu wanda ba za mu san ɗalibai nawa muke da su a jami'ar Bayero ba, ba za mu san nawa aka cire ba, ba za mu san nawa ne jimillar kuɗi da aka fitar a shekara ba. Sai abin da suka faɗa mana da baki.
Aka tara a shekara, eh.
Ya kamata a ce suna ba mu statement na account ɗin mu ga zahiri. Ba wai muna zargin su ba ne, kuma muna tunanin suna haka ne saboda ba mamaki gwamnatoci a baya sun yi almundahana da kuɗi na ɗalibai domin a gyara ne. Don na tabbatar da ba haka abin yake ba. To kaga na farko dai kuɗin da aka samu yana gurinsu. Shi yasa a bayanin shi ya ce mun yi budget, mun kai house, house sun yi approving, yanzu yana deanery. Meaning sai sun yi approving sannan za su yi releasing kuɗi. Da duk suna releasing kuɗi ne idan sun duba sun ga me ya dace mai bai dace ba. Ba house ce take da final say ba. House da ta approving yanzu su ma suna da dama ta su cire wani abu ko su ƙara wani abu sannan su saki kuɗi. To wannan budget da yake magana ma mun yi, muna yin budget kala biyu.
Eh.
Akwai recurrent budget, shine nazartar da al'amura na yau da kullum na gwamnati.
Eh.
Sannan kuma akwai capital project, shine wanda za mu ɗan yi aiki wanda za mu bar legacy, za a ce gwamnati kaza ta yi abu kaza a shekara kaza. Wanda shine za ga an rubuta yadda ake yi.
Irin da yadda gwamnatoci na jihohi suke sukan yi shekara kaza aka
Eh, kamar yadda ma kaga kamar misali mai girma tsohon gwamnan jihar Kano Kwankwaso da ya nashi sa Kwankwasiya wanda ana ta kalubalanta shi akai.
Eh, Kwankwasiya. Eh, eh.
To mai gidana ma shugaba da ya bar gado Muhammadu El Gambo Muhammadu da ya yi shi ma ya sa El Gambo led administration, kasancewa shi dan Kwankwasiya.
Tsohon shugaba.
Shi ma gwamnati da ta yi riƙon ƙwarya kafin ta ba mu ta goge sunayensa, wanda na abu bai mana daɗi ba.
Ba wai mu muna cewa mu ma za mu yi ba ne, a'a, ba za mu sa sunan mu aiki ba, don mun tabbata aka sa shekara kaza za a ce mu din ne, ba wanda ya sai goge. To yanzu dai budget din da muka yi mun tura, kuma kuɗin za a sako shi ne daga can sai ya zo account mu. Ba wai muna da wuƙa da nama akan kuɗin ɗalibai ba ne. Kuma kamar yadda na gaya maka, wallahi ni ban san nawa muka aka tara ba, ban san nawa ne rage ba, amma an gaya mana cewa yanzu akwai kuɗi kimanin naira miliyan 3 wanda namu, kafin kuma a zo a yi registration na wannan session da za mu shiga. Kasan yanzu ana hutu ne. Yawa.
To, sakatare, akwai, duk da yake dai ba tsari ne na jam'iyya kuke yi ba a makarantu, to amma na sani cewar akan samu 'yan takarkari daga ɓangarori da dama, ko kuma mutane da dama sukan fito wajen neman kujera ɗaya. Waɗansu abubuwa ne waɗanda a wancan gwamnatin ba sa tafiya daidai, wanda ko kuka zo kuka yi alkawarin za ku gyara a kai, ko kuma za ku kawo wa ɗalibai, waɗanda waɗannan alƙawura da kuka yi su ne suka sa ɗaliban Jami'ar Bayero suka zaɓe ku, suka ƙi zaɓen abokanan takararku ko waɗanda kuka yi abokan hamayyar ku?
To, alhamdulillah, kamar yadda shugaba ya faɗa, akwai manifestation da ake yi.
Kamar manufofin.
Manufofi, kowa zai faɗi manufofin shi da abubuwan da yake so ya aiwatar idan Allah ya sa har ya kai ga samun nasara akan abin da yake nema na lokacin takara. To, su hukumar zaɓe wacce take shirya zaɓe kenan, tana shirya irin wannan rana ta musamman ta kowa ya zo ya baje kolin manufofinsa a gaban ɗalibai. To, idan ka zo za a kira ka office by office, tun daga matakin wanda yake neman PRO har zuwa matakin gaba ɗaya na shugaba kenan, president.
Na shugaban.
So kowa zai faɗi manufofinsa da abubuwan da yake so zai yi wa ɗalibai. To, ya rage ga su kuma ɗalibai su ga cewa wane ne suka gamsu da manufofin da ya faɗa. Sannan kuma sai su tracing history ɗinsa back, me ya yi da misali kafin ya zo ya ce yana neman wannan abu.
Ya nemi wannan kujerar,
A'a, yana ma da experience ɗin da zai iya riƙe wannan abu ko kuma babu. To, duk wannan abubuwa ne da dama da ɗalibai su suke dubawa su ga cewa eh, wane ya kamata mu zaɓa, ko a'a, wane ya kamata mu zaɓa.
Yawa. An kammala zaɓen Amurka tsakanin, ko in ce an fara tsakanin shekaran jiya zuwa jiya, kuma an kammala. Wanda idan muka duba yadda Amurka take shirya zaɓenta, zaɓe ne wanda yake suke mutanen Amurka suna zaɓen su ne 100% bisa ga manufofi na mutum. A yadda tsarin zaɓen Amurka yake, da yawa na gama garin mutane ba su da wani ɗan takara da suke cewa su ɗauka su ce wannan namu ne, ko ya yi daidai ko bai yi daidai ba. A'a, suna bi ne bisa ga manufofi. Har yanzu ina kan manufofi. A waɗansu abubuwa ne waɗanda kake gani babu? Misali, na sani a zaɓen Amurka Trump ya kawo wasu abubuwa waɗanda ba sa tafiya daidai a mulkin Obama da ake yi yanzu, ko kuma jam'iyyar Democrat ba ta yin su yadda ya kamata, shi kuma ya ce ga yadda zai bi da su. Watakila shine dalilin da ya sa Amurkawa suka zaɓi Trump suka bar Hillary Clinton. So waɗansu abubuwa ne, zan yi daraktan wannan tambayar ga shugaba, waɗansu abubuwa ne waɗanda ɗalibai suke da matsala da su? Wasu matsaloli ne na ɗalibai ka fahimci cewar matsaloli ne, kuma kake kwaɗaita musu cewar za ka kawo masa gyara, wanda har shi ne dalilin da ya sa a ɗalibai suka ce a to, tunda mun samu wanda zai kawo mana gyara a can da can da can, waɗanda matsaloli ne ko shakka babu a Jami'ar Bayero, shi ne ya dace mu zaɓa?
To, alhamdulillah, a lokacin da muke yaƙin neman zaɓe wa ɗalibai alƙawarurruka kamar haka. Ba mu yi alƙawarurruka da yawa ba, saboda kamar yadda na gaya maka, na yi gwamnati a baya, na san wani alƙawari ne zan ɗaukar wa ɗalibai in iya cikawa.
Wanne ne zan ɗauka ban iya cikawa ba? Saboda na tabbatar ƙarshen gwamnati za a ce ka ce za ka yi kaza, ba ka yi kaza ba, wanda zai zama ƙalubale a gare ka. To alƙawarukan da muka ɗauka, abin da muka fi sawa a gaba shine a Jami'ar Bayero dai, na san ƙila masu sauraro wasu sun sani, wasu ba su sani ba, da daddare ba a buɗe azuzuwa domin ɗalibai su yi karatu. Kuma ana kulle library ƙarfe 10 na dare. Ranar Lahadi akan kulle shi ƙarfe 6 na yamma. To mun tabbatar musu alƙawarin cewa in Allah da gwamnatinmu za mu yi ƙoƙari jami'a ta dinga buɗe azuzuwa domin a yi karatu da daddare. Kuma alhamdulillahi, kafin ma a gama wannan jarabawar, mun hau gwamnati da sati kamar 3 aka fara jarabawa, mun tabbatar da cewa an fara buɗe azuzuwa. Kuma muna so idan Allah ya yarda, idan an dawo, azuzuwan nan wanda aka buɗe da za a ƙara lambar su saboda a samu isasshen guri da mu daina karatu akan titi, domin akan titi ake karatu. Saboda kuma ana haka ne saboda ɗaliban wasu a cikinmu sukan ɓata azuzuwan, akan yi sace-sace, musamman azuzuwan da suke da linkage da ofishi na malamai. Za ga ana ajiye ana karatu, amma wani shi ya samu damar nan ta bashi ya fasa ofishin malami, ya ɗauki TV ko kwamfuta ko kuɗi ma ko wani abu dai mai mahimmanci.
Subhanallah.
To muna dai ƙara roƙonsu, kuma muna so mu samu shugaban jami'a mu gaya mashi cewa da Allah ya sa baki, saboda duk da mun je kowane faculty neman a buɗe azuzuwa, akwai wanda suka ce su ba su buɗe ba saboda wa'innan dalilai da muka gaya muku. To alƙawari kuma na biyu da muka yi shine mun tabbatar masa da cewa muna so mu sassauta farashi. Kaga a garin Kano ana sai da ruwa ₦10 guda ɗaya, biyu 15.
Ake farashin abubuwan masarufi kenan a cikin makaranta.
Farashin ruwa. To amma muna ganin a makaranta ya kamata a ce an samu rangwame, kasancewar ɗalibai ne suke amfani da shi. Muna so in Allah da za mu samu ma ɗalibai sauƙi a kuɗin fiya wata da kuɗi na photocopy. Duk da mun sani takarda yanzu ta yi tsada, toner ya yi tsada, amma alhamdulillah yanzu ana samun wuta fiye da da. To muna so mu takardan ma mu dinga shigo musu da ita a farashi mai sauƙi, su siya a farashi mai sauƙi, su kuma sai su rage kuɗin photocopy da printing. In Allah da za mu samu fahimtuwa tsakaninmu da su. Bayan haka kuma muna so mu gyara walwalar ɗalibai ta hanyoyi da yawa. Misali, kamar a nan New Campus akwai wani ɗakin karatu a hostel ɗin maza Sa'adu Zungur. Guri ne wanda ni dai ba zan iya zuwa yi karatu a gurin ba saboda sauro, gurin ba bai da kyakkyawan a guri, gurin ya lalace.
Ya lalace.
Muna son Allah da mu gyara irin wa'innan, saboda wani lokacin ma ba sai ka fita karatu ba, a cikin hostel ma kana da guri mai kyau da za ka iya karatu. Duk da ban yi alƙawarin wannan ba, amma na ce za mu gyara welfare. To wannan na cikin welfare da muke so mu dan gyara. Akwai magana ta capital project ɗin mu da za mu yi a ƙarshen shekara. Wannan karan za mu tambayi ɗalibai ne me kuke so a muku, sai mu yi. Mun raba questionnaire, an cike, an dawo mana da ita. Maganar ma da nake maka, in Allah da ranar Asabar za mu zauna kan questionnaire nan mu cire ra'ayoyin ɗalibai kafin mu fara preparing na capital budget ɗinmu. In Allah da abin da suka ce a musu, za mu tafi da ra'ayi mafi rinjaye sai mu yi insha Allah. A cikin alƙawarkan mu a gaban libraries ɗinmu, mun fahimci cewa in ka je kamar ba za ka da damar shiga da jaka, to sai dai ka aje ta a ƙasa a waje.
Dimokuraɗiyya.
Wannan ya sa ana sace-sace, kuma lokacin damuna a abubuwan da mutane suka bari a waje yana lalacewa saboda ruwa. To mun musu alƙawarin cewa za mu gina lokoki na ajiye littattafai a gaban library. To alhamdulillah ma shekaran jiya mun je library gurin chief librarian, baya nan, amma mun samu mataimakinsa, ya faɗa mana cewa an cire wa'annan da ashe akwai ma lokacin a cikin library din. An cire ne saboda Boko Haram da ta addaba. Kana suna can suna ke ba san waye zai zo ya ajiye wani abu ko bomb ko wani abu ya zo exploding. Saboda security conscious ne yasa aka cire wa'annan wannan.
Aka ce saboda kada a samu makajiya.
Amma mun yi magana tun da yanzu an samu sauƙin abin, ya ce za mu ƙara zama da su mu yi magana. Idan ma zai kasance cewa za a ajiye security wanda idan za ka ajiye abu zai ga meye za ka ajiye, in Allah da za mu samu nasara a wannan. Na fahimci cewa ba lallai mu siyo ba, kawai wanda ake amfani da su ne za a dawo da su. Illa iyaka dai sai dai ta kila mu sai kwaɗuna, yanda idan mutum ya ajiye abunsa zai sa kwaɗo ya rufe ya tafi da mukulli, in ya dawo ya ɗauka.